Kamar ga waɗanda suke amfani da TSM tool, misali wajen cire MDM. Kamar misali shi TSM tool, yadda za ka yi ka cire shi wannan MDM, akwai dabarun da ake haɗawa. Misali na farko, ka riga ka je ka yi factory reset. Bayan ka yi factory reset, sai ka je ka danna model number ɗin wayanka. Bayan ka danna model number ɗin wayanka, misali kamar idan misali kana amfani da Samsung ko kana amfani da Tecno ko kana amfani da Infinix. To kai dai ka zaɓi yanayin model number ɗin wayan da kake amfani da shi. Misali in kana amfani kamar da Tecno ko Infinix ko Itel, akwai inda aka rubuta remove MDM. Bayan ka danna remove MDM, a ƙasa remove MDM za ka iya ganin an rubuta TSM app, TSM no app, MTK sec da SPD sec. Sai ka danna TSM no app. To daga nan immediately ita kuma wannan wayar wadda kake riƙe, a lokacin da ka riga ka yi restore nata, ma'ana ka yi formatting nata, sai ka danna kan screen sau uku da sauri. Za ka danna kan screen sau uku da sauri. Bayan ka danna kan screen sau uku da sauri, zai kai ka wajen da za ka connecting ɗin WiFi naka. Wanda ya kai ka wajen, sai ka jona network na wayanka. Bayan ka jona network na wayanka, zai cire MDM ɗin direct, ko kuma wata hanya wadda za ka cire MDM direct, za ka iya wayanka tana kunne, sai ka soka cable daga kwamfutan ka dama zuwa wayanka, dama normal flashing something haka yake. Bayan ka soka, sai ka rubuta danna remove MDM. Zai iya cire maka shi idan ya baka method 1 ko method 2 ko method 3, duk da software ɗin sun riga sun yi updating. Idan baka yi wannan ba kuma, akwai wata hanya kuma wadda za ka cire ta hanyar QR code, wanda shi ma ta hanyar QR code ana cire wannan MDM ɗin. Kamar yanzu misali idan muka ɗauka ƙasar South Africa, suna amfani da wani abu da ake ce ma PayJoy, wanda shi wannan PayJoy ɗin, Shaban, close your mouth abeg. You know, close your mouth. Wannan PayJoy ɗin baya da, a gafarce ni, sai nan yara sai hankali. Wannan PayJoy ɗin yana da sauƙin cirewa saɓanin easy abun nan. Da haka abin nake so in ce, injiniya, idan dai kana buƙatar kamar ka cire easy buy ne ko kuma MDM ne da dai sauransu, to ka mallaki software kamar guda biyu, amma ko guda ɗaya ta yi, misali kamar su TSM tool. Wanda shi wannan TSM tool ɗin zai baka damar da duk za ka yi wasu abubuwa naka kai tsaye cikin kwanciyar hankali ba tare da ka samu matsala ba. Duk da yake shi ma Android Multi Tool yana ba da kashi 90% na waɗannan ayyukan. To ina ganin ka mallaki TSM tool, nan ne za ka samu abubuwan normal normal. Wanda TSM tool za ka yi amfani da shi wajen cire security plugin, easy buy, MDM, PayJoy da dai sauransu. Wannan dukkansu. Amma ka sani ya danganta da latest security. Misali waya akwai wadda za ka same ta tana da kaman akwai abin da muke kira security patch. Wanda duk kamfanin da ya yi waya yana kula da injinin wayan duk bayan lokaci zuwa lokaci. Wanda misali yanzu sun riga sun sa wani kayan updating ɗinsu na wannan watan, wani watan na ƙetarowa kawai za su sa kayansu kuma again, da dai duka irin waɗannan abubuwan. Don haka inda ɗalibi bai gane ba yana iya tambaya. Na gode.